Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Taƙaddama, littafi kashi na 44. Riƙo ta sosai Momi ta yi tana girgiza ta sosai cikin tsananin tashin hankali take kiran sunan Hanan ɗin, wadda take kuka tana nuna jikin ƙofa. Hanan, wai menene haka kike yi? Kina so ki janyo kanki wata masifa ki ɗora kanki? Me kike so ki ce a cikin daren nan? Ko kina so ki ce Janan ta yi miki fatalwa ne yau kaɗai da mutuwarta? To bara ki ji in faɗa miki, idan kina son Janan soyayya ta gaskiya to ki bar Janan ta kwanta a kabarin ta lafiya. Kin ji na faɗa miki? Kuka sosai Hanan take yi mai ciwo ta rantsa idanuwanta. Sababbin hawaye na gudu a fuskarta, tana kaɗa kanta. Momi na riƙe da ita, da ƙyar ta haɗiye wani miyau mai ɗaci ta furta a hankali. Momi, wallahi Janan nake gani. Janan ce ta shigo ɗakin nan har ta zauna kusa da ni. Janan ce na gani sanye da fararen kaya, gashin ta barbaje a bayanta. Momi, wallahi ba ƙarya nake yi ba. Yanzun ta fita. Ta ci gaba da kuka. Girgiza kai Momi ta yi, ta ɗaga kai ta duba agogon ƙarfe 3 saura minti 2 na dare. Ta sauke ajiyar zuciya cikin sigar lallashi ta runguwa Hanan a jikinta, ta shiga bubbuga mata baya. Ki yi shiru Hanan, ba Janan kike gani ba. Janan gizo take yi miki, babu wani ɗan adam da zai mutu ya dawo wannan duniyar. Wanda ya mutu ya mutu Hanan, kin ji? Kuma babu fatalwa a musulunci. Kin ji? Ki yi mata addu'a Allah Ubangiji ya yi mata rahama, ya karɓi shahadarta, kin ji? Ki share hawayenki, kin ji Hanan? Gyaɗa mata kai Hanan ta yi, ta kwantar da kanta jikin Momi tana sauke ajiyar zuciya. Momi ta rinƙa tofa mata ayatul kursiyu da su falaki da nasi. Sauke ajiyar zuciya ta yi, ta yi har barci mai nauyi ya yi gaba da ita. Girgiza kai Momi ta yi cike da tausayin Hanan ɗin, wata kallo ɗaya za ka yi mata kasancewa baccin wahala take yi. Ga fuskarta da ta yi fayau. Har wajen ƙarfe 9 Hilal ko ɗaga kansa ya kasa, sai da ya ga hasken rana ya haske ɗakin da yake kwance. Ga ƙirjinsa da yake yi masa nauyi gefe ɗaya, babu abin da zai iya tuna banda abin da ya gani cikin daren jiya, wato Janan da fararen kaya. Shin da gaske ne ko ƙarya ne? Shin fatalwa Janan ta so mai yi masa ko menene? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Shi ne abin da ya furta a fili, gumi na sassaɓo masa a cikinsa. Da ƙyar ya yunƙura ya miƙe haɗe da salatin annaba a bakinsa. Yana ambata sunayen Allah ya miƙe tsaye, jiri na neman yadda shi saboda yunwar da yake ji. Ga damuwar da ke cunkushe a zuciyarsa. Ya faɗa toilet ya yi wanka ya ɗauro alwala sallah asuba da bai samu ya yi ba. Ya canza kaya zuwa wata shadda fara, ya shimfiɗa daddumar sallah ya fuskanci gabas. Ya daɗe zaune a kan dadduma yana addu'o'i sannan ya miƙe ya fito falon. Tsayawa ya yi cak yana waige-waige ko zai ganta cikin sashinsa. Kamar yadda ya saba kowane safiya ya waiga ya kalli dining table, babu komai wajen. Inda Janan tana raye ya san yau da take da girki kafin ya fito ta jera dining table ɗinsa da kayan breakfast. Girgiza kansa ya yi, zuciyarsa na yi masa tsananin zafi da ƙuna. Ya ɗaga kansa ya kalli babban hotonsu da ke maƙale a sama, shi da ita da Hanan, wanda suka ɗauka tare bayan sun daidaita. Janan ta yi mugun kyau a hoton, idanuwanta farare tas kamar madara, haka haƙoran bakinta reras farare, ta yi dariya. Wasu zafafan hawaye ne suka sulalo masa a fuskarsa, ya sa hannu ya share, da ƙyar ya tako ƙafarsa ya fito ya rufe sashinsa, ya nufi parking lot ya shiga motarsa, ya tada da niyan fara zuwa asibiti kafin ya tafi wajen zaman makokin. Yana da buƙatar ganin Hanan ya lallashe ta, duk da ya san shi da ita ba sa cikin natsuwa. Da ƙyar ya samu kan Hanan ya lallashe ta, amma ba wai ta daina kukan da take yi ba ne. Haka ya bar ta ya nufi gidan gaisuwa. Bayan kwana 7, a daddafa aka yi kwana 7 da rasuwar Janan, mutuwar da ta girgiza ilahirin jama'ar da ke family ɗin Alhaji Abba Maidala.
Kowa ya shiga tashin hankali, musamman Hanan wadda ta rame ta yi baƙiƙirin. Bayan an yi addu'a da yamma, Alhaji Abba ya ba da umarnin a raka Hanan gidanta tare da mai aiki dattijuwa da aka samar mata. Ga kuma Afnan da Mina waɗanda Alhaji Abba ya sa su koma gidanta da zama zuwa wani lokaci. Zaune take a falo ta yi shiru tana kallon hotonsu ita da Janan da ke manne a falo. Hannunta riƙe da Janan ƙarama wadda ke shan dukiyan Fulani. Tana bacci ya yi sallama cikin falon. Zagayowa ya yi gefen kujerar da take zaune, ya zauna gefen ta ya ɗaga kansa sama, ya kalli hoton na saƙon 30, sannan ya sunkuyar da kansa, ya furzar da iska mai zafi a wahale, ya kira sunanta, Hanan. Ba tare da ta kalle sa ba ta ci gaba da kallon hoton ta amsa cikin wata irin murya a sanye. Na'am abban Janan. Ki yi haƙuri ki daina Janan kuka, domin kukan naki babu abin da zai ƙara mata. Addu'a ki ita ce kawai za ta nuna kina son ta, kina ƙaunar ta Hani. Duk abin da kike ji dangane da Janan ina jin sa, ina jin mafi wanda kike jin. Ban san ina son Janan ba sai da na gana ana watsa mata ƙasa bayan an sa ta a kabari. A lokacin hankali na ya tashi na tabbatar da cewa na rasa Janan, mun rasa Janan, rashi na har abada. Sai dai mu yi haƙuri kin ji. Ya ƙura mata ido yana kallon yadda take kallon hoton Janan. Hawaye na gudu a fuskarta. Ajiyar zuciya ta sauke haɗe da ɗan jan hancinta ta dube sa. Tana fuskantarsa, hawaye shaɓe-shaɓe a kan fuskarta. Ya Hilal, har abada ba zan taɓa daina kukan rashin Janan ba. Rashin Janan tamkar rasa wani jigo ne a rayuwata. Zuciyata ba za ta iya mancewa da rashin 'yar uwata ba. Ina kewarta, ina mararinta, na yi da na sanin abubuwan da na aikata a kanta. Kaicona, kaicona da na kasance mai son kaina. Ta fashe da kuka mai ban tausayi, zuciyarta na ci gaba da yi mata kuna. Janyo ta yayi ta faɗa jikinsa, ya rungume ta sosai yana shafa kanta a hankali, yana bubbuga ta bayanta, ya sako da kansa saitin kunnensa yana hura mata iska a kunne. Ta yi lamo a jikinsa tana sauke numfashi. Shi kansa yana lallashinta ne yana hawaye da ido ɗaya. Bayan sati 2 cikin wata ɗaya ba kwanaki da haihuwar Hanan, yaran sun yi wayo, sun yi ɓulɓul kamar ba 'yan sati 3 ba. Sosai suka yi kuɓulɓul da su. Hanan na zaune tana rungume da Hilal, jikinta duk ta ɗan rame, ta yi fari. Hilal ya yi sallama cikin ɗakin da take zaune gefen gado, hannunsa riƙe da manyan ledojin da ya yi shopping. Ya sa yana sanye da shadda milk color. Ta yi matuƙar karɓarsa, sajen fuskarsa ya yi baƙi wuluk. Kasa daina kallonsa Hanan ta yi saboda wani kyau da ya yi mata duk da ramewar da ya ɗan yi. Ganin ta kafe sa da ido ya sa ya sauke lallausan murmushi, ya sunkuyar da kansa daidai fuskarta, suna shaƙan numfashin juna. Ya hura mata iska sannan ya haɗa bakinsu waje ɗaya, yana ɗan kissing ɗinta a hankali. Janyewa ta yi daga gare shi tana murmushi ta sunkuyar da kanta ƙasa. Haka kawai ta tsinci kanta cikin tsananin faɗuwar gaba wanda bata san dalili ba. Hannu ya sa ya ɗan ja hancinta, ya zauna gefenta ya kalli gefensa na dama, yana ɗan duba-duba tana lura da shi. Su Hanan yake nema. Tana ci gaba da kallonsa tana murmushi, idonta cike da ƙwalla wanda bata san dalilinsu ba. Kamar zai tambaye ta sai ya wayance ya miƙa hannu ya karɓi Lil Hilal. Daddy boys, ye yaron daddy ya yi wayo, ya yi girma. Duba har ya fi Hanan girma. Yana cin lasa sama yana masa wasa, yana wangale baki. Yaro mai kyau, mai kama sak da mahaifinsa tamkar ɗan Larabawa. Kallonsu take yi a zahiri amma cikin zuciyarta ta yi nisa da tunanin 'yar uwarta wanda ya zame mata tamkar ibada. Babu dama da za ta zauna sai Janan ta faɗo mata a rai. Ganin yana ta wasa bata ce komi ba, yasa ya kwantar da yaran ya matso dab da ita, ya ɗan bugi kafaɗarsa. Ami, ya dai, tunanin me kike yi haka?
Ina ce tunani kike yi, kuma gani a kusa da ke. Ya kashe mata ido. Lumshe ido ta yi, ƙwallon da ta maƙale a idonta ta sulalo. Babu yadda za a yi zuciyata ta gushe ta mance da ‘yar uwata jinin jikina. Ina son ta, ina ƙaunarta. Mutuwa ta yi mana yankan ƙauna. Ya za a yi in yi rayuwa ba tare da na tuna ta ba? Idan ban yi tunaninta ba wa zan yi? Kai zan yi tunani kuma ina da tabbacin ni ce farin cikin mijina. Yana sona fiye da komi a duniya. To alhamdulillah. Miƙewa ta yi tsaye ya bi ta da kallo, siket da riga a tamfare jikinta. Sun matuƙar ƙarfin jikinta. Tamkar ba ta haihu ba. Ta sa hannu ta share hawayenta, kanta babu ɗan kwali. Ta yi hanyar fita, ya kira sunanta a kasale. Hanan. Juyowa ta yi kamar ba za ta ce wani abu ba, sai ta ce bara in duba abinci a kicin. Duk da na ce Safiya ta duba, amma na san suna can tare da su Afi da Mina suna wasa da su Hanan. Kuma na ga Afi Aisha ma ta zo, shi yasa na ƙyale ta da ita za ta duba ta. Ta ƙara shi magana idon ta cikin nasa yana hango ƙwalla cike da tausayinsa ya kama sa, ya gyaɗa mata kai alamar ta ji. Kallon agogon ya yi, ya ga ƙarfe 5:30 na yamma. Ya cire hular kansa ya ajiye gefen gado ya kwanta ringine, ya ƙura silin ɗin ɗakin ido. Murmushinta shi ne abin da yake gani, ji ya yi tamkar an buɗe ƙofar ɗakin. Da sauri ya juyo, Janan ce tsaye sanye da doguwar rigarta bulu, kanta ya sha kitso, tana sakar masa murmushi. Lunshe ido ya yi gabansa na faɗuwa, ya buɗe idon zai yi magana ta ƙaraso kan gadon, ta hayo saman gadon, ya buɗe hannuwansa ya kai mata cafka, ya ga ta ɓace masa ɓat. Zumbur ya miƙe yana waige-waige, bai ga kowa ba, ya yi saurin ƙarasawa jikin ƙofar ko zai ganta, har da lulleƙawa amma bai ga kowa ba. Hakan ya sa ya buɗe ƙofar ɗakin ya fice da sashen Janan marigayya. Ya nufa da sauri, bayan ya wuce su Afi a falo suna gaida sa, ko sauraron su bai yi ba. Ya shige ɗakin ya rufo ƙofa. To masu saurare, a daidai na wajen zan ɗan takaita.
James the Blazer.
So sun so ne in ya tashi kwai wahala, bai dawowa in yana gudun matsala. In ya sauka a kanka za ya zama kamar fitila mai haska ka, ya fi ma a baka dala. Wanda ya samu zai fi kyau a ce ya kula da dukan haƙƙi inda so halitta ne.
So kwai girma cikin sana sha fama, hagu da dama tun da ɗalibi ne nima. Batun da kake nawa ya tuna mini nima, ina jin ka sai jiki ya hau yin girma. Yanda ta so ni wai a yau ina zan sama, jarabta ce ta isken ban aure ba.
Na yi dukkan gini da hannaye na rushe, ta yi mun ƙoƙari amma na yaba na kushe. An shayi mun gargaɗi na kula kunne na toshe. Yau gashi nan ta tafi ta bar ni ina hakan reshe. Na gane na kuskure na canza kala na bushe. So sun su ne zahiri ya tashi na nan zaune.
Zana ɓoye ba, soyayya ta yi min rakiya, dukan kalamanta da ni kaɗai take tutiya. Ta shafa da idan babu ne wai ba ta ƙara soyayya. Na ɗauki duniyar so da faɗi kuma ya zo shi na shirya. Ashe ashe tunanin da na yi darasi zai ban a soyayya. Rashin da na yi can baya ne ba shakka gashi na ɗiba.
Mix
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.